Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A 'yan kwanakin nan biyu dai ana ta fito da tone-tonen asiri musamman akan jarumai na masana'antar shirya fina-finai da Kannywood. A yau ma dai Young Ustaz ya wallafa wani bidiyo wanda za mu nuna muku wanda ya tona wa Umma Shehu asiri. Amma kafin mu nuna muku wannan bidiyon, jama'a, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku daure ku kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshen shi, domin sai kun ga wannan bidiyo na Young Ustaz sannan za ku shari'a ta adalci akan rigimar 'yan Hizba da kuma Sadiya Haruna mai yaɗa bidiyon batsa da kuma Umma Shehu. A yau dai wani bidiyo ya fita na Young Ustaz wanda ya wallafa a shafinsa na Instagram wanda ke bayyana tonan asiri ga Umma Shehu. Umma Shehu dai ta shiga komar Young Ustaz ne sakamakon kama Sadiya Haruna da hukumar Hizba ta yi da tuhumarta da yaɗa bidiyoyin batsa da hotunan batsa da kuma kalaman batsa da sunan tallata magungunanta irin na mata da kuma magunguna na ƙarfin maza. Young Ustaz bacin kama Sadiya Haruna, sai kwana biyu tsakani sai ga Umma Shehu ta fito da wani tonan asiri inda ta ce don me za a kama Sadiya Haruna bayan a cikin manyan kwamandojin Hizba manya-manyan su mafi yawanci akwai masu neman mata a cikinsu, ita ta san waɗannan mutane. Ta fito dai ta yi maganganu masu zafi akan kwamandojin hukumar na Hizba, wanda hukuma ce da ke rajin kare haƙƙin musulunci. Ganin haka sai hukumar Hizba ta gaggawa ɗaukan mataki akan Umma Shehu, inda ta tura rundunarta suka kwamushe Umma Shehu domin ta girbi irin abin da ta shuka. Kafin mu kawo muku wannan bidiyo na Young Ustaz da yake mata tonan silili akan irin abubuwan da take aikatawa, wanda jama'a za mu sa muku wannan shine shaida, ba da bakinmu za mu faɗa ba, balle ma wasu su ce mun gillota. Za mu sa muku wannan bidiyo na Young Ustaz ku gani kuma ku yi shari'a. Sanin kanku ne dai Sadiya Haruna ta yi shura wajen yaɗa bidiyoyi daban-daban wanda mutane suke ta cece kuce a shafukan sada zumuntar zamani a kanta. Kuma Umma Shehu ita ma ta kasance ɗaya daga cikin wacce take fito na fito da duk wani wanda zai faɗi albarkacin bakin shi idan 'yan fina-finan Kannywood sun yi ba daidai ba, ta fito ta cashe wa mutum ko kuma si ta arangama ana ta ɗauki ba daɗi, tana goyon bayan 'yan Kannywood ɗin ko da gaskiyarsu ko kuma ba da gaskiyarsu ba. Amma kafin in kawo muku wannan bidiyo, ku daure ku tsaya ku yi kallo na tsanaki domin ku yi shari'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi al'umma, da fatan kowa na tashi lafiya. Akwai abubuwan da muka dan daina a social media, particularly al'amura da ya shafi rigimar yan nanayen nan da waye-waye. Muna ganin kamar irin we are too grown for it, that like we are not grown for anything. Duk abin da muka ga dama za mu faɗa. Ban ga dalili ba da za a ce wata yarinyar nan Sadiya Haruna ta gama iskanci da baɗala da wani abu, muna ganin mun girma, we are too grown to face this kind of things. Ba mu san kuma irin negative influence da suke making a society ba. Har aka kama Sadiya Haruna a ce wata iska kuɗaɗɗiya ce za ta fito tana gaya ma Hizba abin da za su yi. Fi sabilillahi. Lalacewar mu ta kai wannan lokacin, taɓarewar mu ya kai lokacin nan ba mu girmama addini, ba mu girmama manzon Allah. Yau Sadiya Haruna da ta ga dama ta tafi wani guri ta je tana iskancin ta, wa zai damu? Kin zo society ana gurɓatan da mutane, ki fito ki ce mana ke masoyiyar manzon Allah ce, a ganki da damamman wando da riga. Duk ga videos ɗinta na a page ɗinta kowa na gani. Kuma Hizba su kama ta a ce cikin kai mara kunya ke ce zaki fito ki gare ta, ki fito ki gaya ma duniya wai mai Sadiya Haruna ta yi. Duk abin da Sadiya Haruna ta yi, Sadiya Haruna ba tafi kama ta bai fa alheri fiye da duk yanke gashin da Hizba suke mutane a garin nan ba. Ke saboda ke ce yan masu baki, jikan marasa kunya, baki san abin da ake ba, baki san abin da ya dace ba, kin fito kina tambayan wai mai Sadiya Haruna ta yi tsakaninta da Allah. Wai wanda irin jahilci al'umma mu ke fama da shi, mutum ya dinga iskanci ƙoro-ƙoro a titi, a kama shi ko a mai magana sai ku ce a bashi da Allah, hukuncin Allah, saboda ba ku san hukuncin ubangijin ba, so kuke sai mun je gurin Allah ya hukuncin da kanshi.
Saboda tsabillar rashin sanin Allah, rashin sanin azabar Allah. Jira muke sai mun je Allah ya hukunci da kanshi. Kai ba za ka gaya ma kanka gaskiya ba. Sadiya Haruna in ya uwa ce, in yake ce, abin da take zaki alfahari da ita? Ko in kika tashi kika uwa ki tai abin da Sadiya Haruna take a nan gaba a rayuwarki zaki ji daɗi? Kawai ki fito da fuskar ki kuɗaɗɗiyan fuskan ki ya ji kwaile kwaile kala kore kore, ki fito kina gaya mana bai kamata Hisba ta kaza. Kuma of all people a rasa wanda zai magana, a rasa wanda zai magana sai wadda bata san ma menene izu a Alkur'ani ba, balle ta san ƙwaya nawa ta yi. Sai wacce bata san me ya wace ce ta haifi manzon Allah ba. Basic questions mun aka tambaye ki a TV ba ki iya amsawa akan addinin Islama, sai ki zo kuma ke za ki gaya ma addinin musulunci abin da saboda musulunci ne bai da license, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama. Ke ce za ki fito ki gaya mana Hisba bai kamata su kama Sadiya Haruna ba, mai tai a bata tsakaninta da ubangijinta, saboda ba mu san me ke tsakanin bawa da Ubangiji shi ba. Of course ba mu sani ba, ba wanda yake ce mata ya wuta, amma ba shi ke nuna mu bari ai promoting abin da tabara da lalacewa irin haka ya zama normal a society ba. Tsabillar rashin sanin ubangijin, a rasa wanda zai magana sai ke, ko kunya babu, saboda hali ɗaya ne halin ku ya zo a harkar duk iri ɗaya ne, sai ki zo ki wai me ta yi. Yan Hizban ma akwai masu neman mata, akwai masu, duk mun sani. Wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, ba shi ke nuna sun yi daidai ba. Wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, amma ba shi ke nuna za mu ƙyale ta ba. Left to me, tuntuni ya kamata ma a ce an kama Sadiya Haruna nan, tun da daɗewa ya kamata a ce an kama ta, tun da daɗewa, ba wai yanzu ba. It's even late, it's even late. Tun yaushe muka yi video yarinya za ta fito tana begen manzon Allah, ita masoyiyan manzon Allah masa, kuma sai a ganta tsirara tana yawo a titi, kuma a ce ai shiru fi sabilillahi. Yau na ce yarinyar nan da wani iskancin ta tafi tana yi a Lagos ko waƙa ko wani abu, babu ruwanmu da ita. Amma kin zo society na Hausawa kina magana da Hausa, kina fito da gaban namiji na roba da sunan kina talla magani, wa ke haka? Kina fito da gaban namiji na roba kina faɗin batsa kala kala, kuma ba ilmanta. Wani ilimi Sadiya Haruna ke ba mutane? Wani ilimi ke take ba ma al'umma? Wani me alfanunta, me alfaninta al'umma? In kana son kanka da gaskiya, kana son ka kare ta a gaban Ubangiji, wanne ilimi me take ƙara al'umma da shi? Da ƙaruwarta da al'umma da cutarwarta da al'umma, wanne fi yawa? Fi sabilillahi. Kuma sai a shiru, sai a bai kamata ba, ku ƙyale su, wa'annan sun tambare, sun lalace, sun lalace, mu bar su su lalata wasu. Fi sabi tunda suna da influence, suna da audience, akwai kuma daƙiƙai dabbobi da suna sauraron su. To ya kake son mu yi? Mu ƙyale su kawai mu ci gaba da sa musu ido? Muna ganin mun girma, kuna ganin mu masu hankali ne, bai kamata mu dinga kira a dabbacin su. Akwai wanda suka fi su dabbanci da suna kwaikwayon su, suna bin maganar su. Hizba ta mun, ni Hizba ta mun kaɗai akai prison ma ya kamata akai yarinyar nan. Har in kin kai mara kunya ke kuma da ke cewa Hizba bai kamata ba, ke wannan ki tashi ki zo garin Kano, ki je ki samu office in Hizba, ki gaya musu bai kamata su kama Sadiya Haruna ba. Ki je office in Hizba, sai ki je ki protest a bakin office din. Iskancin banza da wofi kawai.